Suka ce yanzu idan muka mutu muka rididdige a cikin kabari, suka ce yanzu za a sake tayar da mu a sabuwar halitta mu dawo sabbi. Ƙul, Allah ya ce ka ce musu kunu hijaratan aw hadida. Allah ya ce ku zama duwatsu ko ƙarafa. Allah ya ce wallahi za a dawo da ku. Aw khalqan mimma yakburu fi sudurikum, ko duk wata halittar da ta manyaya ta yi girma a zuciyarku. Duk abin da kake ganin idan ka zama ka riƙa ka cika, Allah ce ka zama abin. Allah ce wallahi da ka mutu kuma da ka tashi. Fasa ya ƙuluna man yu'iduna. Allah ya ce da sannu da su ce to waye zai dawo da mu ɗin, waye zai farfado da mu ɗin? Qulil ladhi fatarakum awwala marra. Allah ya ce ka ce musu wanda yayi ku a karon farko. Fasayungiduna ilayka ru'usahum. Allah ce zaka ga suna kada kai, wa yaquluna suna cewa matahu, to yaushe za a yi? Qul, Allah ya ce ka ce musu asa an yakuna kariba. Allah ya ce an kusa. In dai mutuwa ne ko tashin kiyama, Allah ya ce an kusa, an kusa, an kusa. To sun karyata alkiyama. Shi yasa wasu wurare a cikin Alkur'ani idan aka zo maganan alkiyama, Allah sai ya ce manzon Allah ka yi rantsuwa kafin ka ba da ansa. Za'amal ladhina kafaru allan yub'athu.
زعم الذين كفروا أن لن يبعثوا. قل بلى وربي لتبعثن ثم لتنبؤن بما عملتم وذلك على الله يسير.
Allah ya ce za'amal ladhina kafaru allan yub'athu. Kafirai sun riya cewa ba za a tada su ba, in an mutu an mutu kenan. Qul bala wa rabbi latub'athunna. Allah ya ce ka ce musu ina rantsuwa da Ubangiji na, wallahi za a tada su. Qul bala wa rabbi latub'athunna. Allah ya ce ka ce ina rantsuwa da Ubangiji na latub'athunna, za a tada ku. Thumma latunabba'unna bima amiltum. Sannan za a ba ku labarin duk abin da kuka yi a duniya. Wa zalika ala Allah yasir. Allah ya ce hakan kuma mai sauƙi ne a gun Allah. Ya ce wallahi za a yi tashin kiyama, wallahi za a yi tashin kiyama. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a. Qul bala wa rabbi.
وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة. قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب.
Allah ya ce suna tambayanka, suna gaya maka. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina sa'a. Allah ya ce waɗanda suka kafirce suka ce sam ba wata alkiyama da za ta zo, ba za a yi alkiyama ba. Qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum. Allah ya ce ka ce ina rantsuwa da Ubangiji na alkiyama za ta zake muku. Wa yastanbi'unaka a haqqun hu qul i wa rabbi innahu la haqqun.
ويستنبئونك أحق هو. قل إي وربي إنه لحق وما أنتم بمعجزين.
Wa yastanbi'unaka, Allah ce suna neman bayani a gunka. A haqqun hu, wai alkiyama gaskiya ne? Qul, Allah ya ce ka ce musu i wa rabbi. Allah ya ce ka ce musu e, ina rantsuwa da Ubangiji na innahu la haqqun, alkiyama gaskiya ne. So yana daga cikin wurare da zaka ga Allah na rantsuwa a kansa shine za a yi tashin alkiyama. Za a yi tashin alkiyama. Allahu la ilaha illa huwa.
الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا.
Allahu la ilaha illa huwa. Allah shine abin bauta da gaskiya, ba wani abin bauta da gaskiya in ba Allah ba. La yajma'annakum ila yawmil qiyamati la raiba fihi. Allah ya ce wallahi Allah zai haɗa ku gaba ɗaya a farfajiyan alkiyama. Wannan maganan Allah ya ce ba kokonto cikinta. Sai kuma ya ce wa man asdaqu minallahi haditha. Allah ya ce wa yafi Allah gaskiyar magana? Allah ya ce wallahi za a yi tashin alkiyama. Kawai ka shirya mata, ka shirya mata. Za a yi tashin alkiyama, za a yi tashin alkiyama.
To sai suka ƙaryata alƙiyama, suka kafirce ma Allah, suka yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce zalika raja'un ba'id, wannan dawowa ne a ce za a sake farfadar da mutane bayan sun mutu. Suka ce kai, abin ba zai yiwu ba. Allah ya ce wallahi zai yiwu. Allah ya ce kadi alimna matan kusul ardu minhum. Allah ya ce hakika mun sani matan kusul ardu minhum, abin da ƙasa take ragewa na gangan jikinsu bayan an bisne su. Jama'a mun fahimta? Idan aka bisne mutum yakan lalace, sannu-sannu naman yakan zagwanye. To idan sati ya yi a kabari, Allah ce mun san abin da ya tafi, mun san abin da ya rage. Idan wata ya yi, Allah ya ce mun san abin da ya lalace, Allah ce mun san abin da ya rage. Ba shi gudansa ba. A wani gu ya ce bala kadiri na ala an nusawwiya banana.
Bala qadirina ala an nusawwiya banana.
Allah ya ce idan muka tada mutum har yatsunsa, waɗannan gaɓoɓin yatsun, Allah ce za mu mai da su yadda suke. Wannan thumbprint da ake abun nan da shi, wannan zane-zanen, Allah ce kowa da mu dawo mai da kayansa. Kadi alimna ma tanqusul ardu minhum. Allah ce mun san abin da ƙasa take ragewa na gangan jikinsu. Yau mai tsutsa suka ci, mai suka rage a sati ɗaya, adadin menene tsutsa suka cinye ya zama ƙasa, menene ya rage? Allah ya ce mun sani, bare kuma al'amarin mutum baki ɗayansa. Wa inda na kitabun hafiz. Allah ya ce a wajenmu akwai wani littafi mai kiyaye komai, shine Lahul Mahfuz. Shi komai an rubuta a cikinsa, komai an rubuta a cikinsa, komai. Ko ruwa za ka sha yana rubuce a Lahul Mahfuz. A hasainahu fi imamin mubin. To kaga wadda ya yi imani ya san waɗannan abubuwa za a zo a bi su dalla-dalla, ɗaya bayan ɗaya. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce,
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.